Najeriya ta ƙara haraji kan kayayyakin da ake siya kwanaki bayan ƙarin farashin man fetur. Rukunin farko na allurar rigakafin ƙyandar biri sun isa Congo a wani yanayi da cutar ke ci gaba da yaɗuwa. Can a Faransa, Gabriel Attal ya miƙa bayanan ofishinsa ga sabon Firaministan ƙasar Michel Barnier. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haraji kan duk wata hada-hadar yau da kullum a ƙasar, wanda a turanci ake kira VAT, harajin da ya tashi daga kashi 7.5 zuwa kashi 10 cikin 100. Gwamnatin ta ce ƙarin ya zama dole matuƙar ana so ta iya biyan sabon tsarin albashin da ta yi daga naira 30,000 zuwa 70,000 mafi karanci. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da ƙarin rahoto.
Wannan ƙarin haraji ya zo kwana ɗaya kacal bayan ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPCL ta yi a ƙasar, inda yanzu litar man fetur ya kai kusan ₦1,000 a wasu sassan, lamarin da ya sa mutane ke kukan abun ya musu yawa, wai shege da hauka in ji masu iya magana. Na zanta da jama'a don jin yadda ƙarin harajin ya zo musu, inda na fara da Malam Nura Sale.
Gaskiya wannan maganar VAT ɗin ban ji daɗin shi ba, saboda kaga in aka ce an ƙara maka minimum wage sannan aka ƙara wannan VAT, to kaga an yi ba a yi ba kenan, an baka ta hannun dama an karɓe ta hannun hagu.
Ita ma Hajiya Nafisa Mamman cewa take.
Kai, wannan government din ma sun ba mu 70,000 minimum wage kuma sun karfa a baya, kuma suna so su kashe mu ne.
Na kuma zanta da Malam Sha'ibu Idris Miƙati, ƙwararre a harkan ci gaban ƙasa.
A halin da ƙasar Najeriya take ciki, ban goyi bayan a wannan lokaci an ƙara wannan haraji ba. Nauyin da 'yan Najeriya ke ɗauka a yanzu ya yi yawa. Farashin mai an ƙara, an cire tallafi wurare da yawa. Anya nauyin da ake ɗora ma talakawan ba zai kai mu ga cewa talaka ya bori ba?
Shi ma Dr. Isa Abdullahi, ƙwararre a fannin tattalin arziki, cewa yake.
Tun daga ƙarin kuɗin man fetur na farko da gwamnatin nan ta yi daga hawanta, an samu kuɗin da za a iya biyan wannan ƙarin albashi.
Jama'an Najeriya suna ƙorafin cewa sun shiga wani mawuyacin hali. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Ta gwamnatin Najeriya ta baiwa 'yan ƙasar tabbacin gushewar ƙarancin man fetur ɗin da ake fuskanta nan gaba kaɗan, sai dai ta ce ba ta da yadda za ta yi game da tashin farashin man, domin ba ita ke da alhakin ƙarawa ko rage farashin ba. Ƙaramin ministan man fetur na Najeriya, Sanata Heineken Lokpobiri, a jawabinsa gaban taron manema labarai bayan wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da kuma babban daraktan kamfanin mai na NNPC Mele Kyari, ya ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya damu matuƙa da matsin rayuwar da al'ummarsa ke fama da ita. A Najeriya dai, hukumar samar da katin ɗan ƙasa ta NIMC ta tunatar da al'umma game da wa'adin ranar 14 ga watan Satumban da muke, wato rana ta ƙarshe da kowa ke da damar haɗa layi kanshi na waya da lambobin katinsa na ɗan ƙasa da ake kira NIN. Hukumar ta bayyana cewa rashin ɗaukar wani mataki kai tsaye ka iya kai ga asarar layi, kamar yadda aka fuskanta a baya gabanin ƙara wa'adin. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da ware sefa miliyan 2,000 domin taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a sassa daban-daban na ƙasar. To sai dai duk da wannan taimako, mahukunta suka sanar a nata ɓangaren, masarautar Katsinan Maraɗi ta kafa kwamiti domin neman ƙarin taimako daga jama'a. Lura da irin asarar da wannan ambaliya ta haddasa, ga abin da mai martaba sarkin Katsinan Maraɗi Sultan Ahmad Ali Zaki ke cewa game da wannan kwamiti da aka kafa a jiya Alhamis.
Wannan abu lalle ya faru. Yanzu abin da muke kira ga jama'a na gari da kewaye, muna so a diba a gani yadda za a yi a taimaki mutane. Sabulin shine muka buɗe gidauniya, muka nemi mutane lattijawa yardaddi, muka yi kwamiti, muka sa muka buɗe gidauniya. Saboda wannan gidauniya ita ce za mu amfani da ita don mu taimaka ma mutanen ga wanda suka samu wannan ambaliya ta ruwa. Saboda ɓannan mai yawa ce, muna roƙo kuma muna kira ga duk wanda yake da wani abu, in yana da mutane ciki ya taimaka musu. In kuma yana iyawa, mun buɗe wannan gidauniya, a zo in dala gare ka, in dala 2 gare ka, in buhun hatsi gare ka, in buhun shinkafa gare ka.
In ma mi ke gare ka kai, in tabarma ma gare ka wadda kake iya ka ba da don mutane su kwan, saboda wani ko da tabarma bai tsira ba.
Kalaman Sarkin Katsinar Maraɗi Ahmad Alzaki. Alƙalla mutane 14 suka rasa rayukansu da suka ƙunshi wato malami guda da ɗalibansa a gabashin Chade bayan mamakon ruwan da aka tafka haɗu da tsawa masu ƙarfi da suka da wato da aka shafe dare ana yi tsakanin ranar Laraba zuwa Alhamis a gabashin Chade. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta karɓi kasan farko na allurar rigakafin ƙyandar biri da yawanta ya kai 100,000 a wani ɓangare na yaƙi da cutar. Zuwa yanzu cutar ta harbi mutane 17,500, cikinsu 629 sun rasa ransu tun daga lokacin da cutar ta fara kawo yanzu a Congo. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi, ministan lafiya na ƙasar Samuel Roger Kamba ya ce waɗannan allurai za su taimaka ƙwarai wajen yaƙi da cutar da kuma samar da kariya ga waɗanda ba su kamu ba. Alluran da ƙasar ta karɓa kasan farko ne daga cikin guda 200,000 da ƙungiyar Tarayyar Turai ta alkawarta mata. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar lafiya ta ƙungiyar Tarayyar Turai Laurent Muschel ya ce kafin ranar 8 ga watan gobe, ranar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta fara gangamin gudanar da allurar rigakafin, za a cika mata sauran 100,000. Muschel ya ce ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware jimillar allurai guda 560,000 don rabawa ƙasashen nahiyar Afirka da aka samu bullar cutar. Kamar dai yadda mai sauraro ya sani ne, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ita ce cibiyar cutar, inda ta faro kafin daga bisani ta tsallaka zuwa sauran ƙasashe makwabta, sannan aka ji bullarta a wasu sassan Turai.
Babbar kotun hukunta manyan laifuka ta Ruwanda ta aiki da wani dattijo mai shekaru 74 gidan yari na shekaru 20 bayan samunsa da laifin bayar da umarnin kisan ɗaruruwan 'yan kabilar Tutsi yayin kisan kiyashin ƙasar na 1994. A shekarar 2021 ne aka ci sokeyar Bernard Rutunga daga Netherlands zuwa Rwanda don fuskantar hukuncin, baya da masu shaida suka tabbatar da cewa da kan shi ne ya kwashi makasa tare da kai su wata mafakar 'yan kabilar Tutsi don yi musu kisan kiyashi. Jiya Alhamis shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana tsohon mai shiga tsakani a lokacin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, wato Michel Barnier, a matsayin sabon firaminista, biyu bayan watanni na tsaikon siyasa da aka samu bayan zaɓen gaggawa da ya gudana a ƙasar. 'Yan lokuta da naɗa shi, Michel Barnier yana mai cewa:
Je pense évidemment au travail.
Ina mai tuni da ayyuka da kuma rayuwar Faransawa. Menene takamaiman aikin firaminista? Ina mai faɗa muku cewa cikin adalci da girmamawa shine na faɗar gaskiya. Ko da gaskiyar na da ciwo, faɗarta shine ya dace. Gaskiya da farko akan bashin da ake biyar mu da kuma bashi a ɓangaren da ya shafi muhalli, wanda tamkar wasu kaya ne sama 'ya'yanmu. Muna dakon ya faɗa mana gaskiya ga irin rawa ko kuma hanyoyin ƙara ɗaukaka ƙasarmu a nahiyar Turai. Muna dako ya faɗa mana gaskiya ɓangaren da ya shafi tasirin ƙasar a fuskoki da suka jibanci wasu yankuna ƙarƙashin ikon Faransa da kuma tasirin kamfanoni kama daga masu ƙaramin ƙarfi zuwa ga manyan kamfanoni ga baki ɗansu, kama daga ciki da na wajen ƙasar, kamar waɗanda na sani a yankina da kuma na kasance minista mai kula da wannan ɓangare a 'yan shekaru da suka gabata. Faɗar gaskiya, zan faɗi gaskiya, kuma ya kasance firaminista na da cikakken haƙuri da kuma sauraron juna.
Il faudra enfin beaucoup d'écoute, beaucoup de respect.
Fassarar kalaman sabon Firaministan Faransa. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci tuhumar Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a Gaza bayan matakin da ƙasar Yahudawan ta ɗauka na ƙonewa da kuma rushe ilahirin gine-gine da gonaki da ke gabashin Gaza tun bayan faro yaƙinta da Hamas. A cewar Amnesty, Isra'ila na amfani da manyan motoci da kuma ababen fashewa wajen lalata yankunan na gabashin Gaza a ƙoƙarin mayar da su mallakinta, ciki ko har da gonakin Falasɗinawa da gidajensu da masallatai da makarantu da kuma asibitoci, ta yadda take mayar da wajen fili. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Arafa.
Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Zainab Ibrahim, barka da shigowa.
To Azima Bashir Aminu, barka da ƙoƙari.
An gaishe ki.
To madalla, Cristiano Ronaldo ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya ci kwalaye 900 a wasan Nations League kenan da Portugal ta yi nasara a kan Croatia. Ƙwallon da ɗan shekarar 39 ɗin ya ci a mintuna na 34 ya baiwa Portugal damar yin nasara akan Croatia da ci 2-1. A cikin wasanni 209 da ya buga, Ronaldo ya wato ci ƙwallo 131, nasarar da ta ƙara faɗaɗa tarihinsa a Portugal. Baya ga kafa tarihin fin kowa cin ƙwallo da buga wasanni a ƙasarsa. To Messi ne na biyu a jerin zaratan 'yan wasa, sai kuma tsohon ɗan wasan wato Iran Ali Daei da ya ci ƙwallo 109.
A jerin 'yan wasa mafiya zira ƙwallo kenan.
Haka. To a nan ɓangare kuma, baya ga Portugal, kwalayen da ya samu shi Ronaldo kenan a wasannin sa sun haɗa da na Sporting Lisbon da Manchester United da Real Madrid da Juventus da kuma kungiyarsa da yake bugawa yanzu haka a Nasir ta Saudiya.
Haka.
To a gasar neman tikitin shiga a gasar cin kofin duniya kenan a yankin Amurka, Argentina ta doke Chile da ci 3-0.
Haka.
A gasar ƙalubale na yankin Turai a yau ɗin nan akwai wasanni da dama. Tsakanin Belgium da Isra'ila za a kara da misalin ƙarfe 8:45.
Nations League kenan?
Haka. Kazalika akwai wasa tsakanin Faransa da Italy da misalin ƙarfe 8:45 agogon Faransa.
Haka.
Akwai kuma tsakanin Kazakhstan da Norway da misalin ƙarfe 4 na yammaci. Sai Slovenia da za ta kece raini da Austria da misalin ƙarfe 8:45. Sannan Iceland da Montenegro za su buga wasa ta wato da misalin ƙarfe 8:45, kazalika Wales da Turkiya. To a nan kuwa ƙasashen duniya da kungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da Allah wadai da batun wato kisan Rebecca Cheptegei, 'yar wasan tseren Uganda da ta mutu bayan saurayinta ya banka mata wuta. Kin san 'yar wasan, wato bayanai na nuna sakamakon raunukan da ta samu sanadiyar ƙunar da ta samu bayan sauran ya cinna mata wuta ne bata wato bata yi rai ba.
Haka ne. To Zainab, kin san 'yan wasan tsere uku kenan suka rasa rayukansu a hannun samarinsu cikin ƙasar ta Kenya daga shekarar 2021 kawo yanzu. Muna godiya.
Madalla.
To kamar dai kowane mako, a wannan Juma'a ma jaridar Aminiya da ake wallafawa a Najeriya ta sake fitowa ɗauke da labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da editan jaridar Salihu Makera domin ƙarin bayani a game da wasu daga cikin muhimman labaran wannan mako.
Yau wato madalla Salihu Makera, barka da warhaka. Mun san cewa jaridar Aminiya kan fito kowace Juma'a ɗauke da labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Za mu so sanin wasu daga cikin kanun labaran da jaridar take ɗauke da su a wannan mako.
To babban labarinmu yana magana ne akan ambaliya da yadda take ci gaba da ƙasar arewa a wannan lokaci. Ta halaka mutum 68 a Jigawa da Bauchi, ta rusa gadoji kuma ta lalata gidaje da gonaki sama da 16,020. Sai labarinmu na biyu, yadda 'yan bindiga suka mayar da makarantun Katsina makwancinsu. Sai akwai tuna baya tare da Janar Martin Luther Agwai, wanda ya ce bambancin kabila da addini bai cikin matsalarsa, kuma ya ce ya riƙa kyamar sunansa daga farko, sannan ya yi kusan sakina dafe wajen neman aikin soja, da kuma yadda garken birrai suka mayar da shi janar ɗin soja. Sai kuma a jana'izar mahaifiyarsu Janar Shehu Musa Yar'adua da shugaba Umar Musa Yar'adua Katsina. Sai Atiku, Obi da Kwankwaso za su haɗe don kayar da Tinubu a zaɓen 2027, in ji PDP. Waɗannan da sauransu na cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya.
A Najeriya kenan ba, bari mu je ƙasashen duniya mu ji ko mi Aminiya take cewa a wannan makon.
To ƙasashen duniya mun yi nazari ne tare da sharhi kan gano gawarkin Isra'ila shida da aka yi garkuwa da su a Gaza, wanda ya tayar da kura kuma ya haifar da zanga-zanga.
kiran a tsagaita wuta a Isra'ila da wasu ƙasashe. Sai kuma yarjejeniyar soji tsakanin Masar da Somalia da ke neman dagula al'amura a Afirka.
Mun san cewa jaridar Aminiya takan mayar da hankali kan labarai na ban al'ajabi saboda masu karanta ta suna shawar irin waɗannan labaran. A wannan makon ba?
To, labarinmu na al'ajabi, akwai ɗan shekara 4 ne da ya tsira bayan ya faɗo daga bene mai hawa 16. Sai kuma a ƙasar Mauritaniya, kaga dai mu a ƙasar Hausa idan aka saki mace abun baƙin ciki ne. Amma su a Mauritaniya har ma biki ake ana na musamman don murna an rabu ɗin.
Ɓangaren amarya kenan ko ɓangaren gidan ango?
Ɓangaren amaryan. Sannan akwai rasuwar wadda tafi kowa tsufa a duniya, wanda ta rasu tana da shekara 117.
To, bari mu je ga marubuta na musamman a kowane mako. A wannan karan ya lamarin yake?
To, duka marubutanmu suna nan, kama daga in za ka faɗi da kwaɗari da tumbin giwa da kimiyya da kiwon lafiya da a duniyar ma'aurata da dodorido da dai sauran dukkan marubutan da aka sani, ba wanda ya nufi sani a wannan mako.
To, muna ƙarshen mako, mun san cewa akwai wasanni kuma Aminiya takan mayar da hankali sosai a kai.
To, mun yi shi ma a fannin wasanni, mun yi sharhi ne kan yadda aka raba jadawalin gasar zakarun Turai, wato Champions League ta bana. Kara wadda za a buga ta tashi daga 96 zuwa 144, da kuma yadda za a fafata gasar juyi-juyi.
Wato dai akwai ƙarin bayani game da irin sauye-sauyen da aka samar a wannan karo.
Sosai ma.
To, muna godiya sosai, Salihu Makera, editan jaridar Aminiya.
To, muna godiya.
Kamar yadda aka saba.